Maza da 'ya'ya mata ba tare da ilimi ba, ba su da masaniya akan wannan. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala amma yasifun, tsarki ya tabbata ga Allah, wa ta'ala kuma ya ɗaukaka, amma yasifun, daga waɗannan sifofi da suke sifanta shi da su. Sun sifanta Allah subhanahu wa ta'ala cewa yana da abokan tarayya cikin aljanu. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, Allah ya fi ƙarfin ya riƙe abokanan tarayya. Sun sifanta Allah subhanahu wa ta'ala da cewa yana da ‘ya'ya mata da maza. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, Allah ya fi ƙarfi, ya tsarkaka kuma ya fi ƙarfin ya zama yana da ‘ya'ya. Mabuƙaci shi ke buƙatar ‘ya'ya, Allah bai da buƙatar su. To kun ga wannan aya mai girma tana tabbatar mana da irin ta'addancin mushrikai da kuma kafirai waɗanda suka sanya aljanu, suka mai da aljanu abokanan tarayyar Ubangiji. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa, yake cewa bal kanu ya'buduna aljin, sun kasance suna bauta ma aljanu, aktharuhum bihim mu'minuna, yawa yawansu sun yi imani da aljanu. Da haka a zahiri sai kaga kaman ba aljani suke bautawa ba, amma aljanu suke bautawa. Ibnu Kathir a daidai wannan gaba yake cewa me yasa za a ce suna bautawa shaidanin aljanu, alhali kuma gunki ne gashi a gabansu suke bauta masa, kamar wanda suka yo shi daga itace ko wanda suka yo shi daga dutse? Ta za a ce? Sai ya ce ai abin da ya sa saboda wannan bautar tasu ba wani ba ne ya ziga su su riƙa yi face shaidani cikin aljanu din. Shaidanin aljanu da zigarsu ake bauta ma wani Allah, su suke ziga mutane sai suke bauta ma wani Allah. To kaga kenan a zahiri su da suka ziga aka bauta wa wani Allah, kenan su ma an bauta musu, saboda su suka kawo abin da za a bauta wa Allah da shi. Sun zama su ne masu shar'anta wa wa'annan mutanen, da haka kenan an bauta musu. Ina fatan mun gane. To shine Allah ya ce wa kharaqu lahu banina wa banatin, sun kagan ma Allah ƴaƴa maza. Kamar waɗanda suka kagan ma Allah ƴaƴa maza, Yahudawa na ciki, Kiristoci suna ciki. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa game da Kiristoci ɗin da Yahudawa gaba ɗaya, wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah.
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah. Yahudawa saboda ta'annuti da ta'addanci sai suka ce Uzairu dan Allah ne. Kun ga sun kagan ma Allah ɗa namiji kenan. Allah ya ce wannan shine ta'addancin Yahudawa na farko sun yi akan ubangijinsu ta yadda suka kagan mai ɗa har suka sa mai suna, suka yi komai, sunan shi Uzairu, suka ce wannan Uzairu ɗan Allah ne. Wa qalatin nasara al-masih ibn Allah. Allah ya ce Kiristoci su ma a wannan babi na ta'addanci sai ba a bar su a baya ba, su ma sai suka kagan ma Allah ɗa, suke cewa Almasihu shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam, suke cewa ɗan ɗan Allah ne. Wannan kan kowa yana ji, kowa yana gani, suna cewa Annabi Isa ɗa ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce zalika qauluhum bi afwahihim, wannan magana ce ta fatar bakunansu. Yudahi'una qawla alladhina kafaru min qablu, suna kwatanto zantuka irin na kafirai da suka gabace su. Kun ga Allah a nan gurin ya tabbatar da cewa abin da suke yi kafirci ne. Allah ya tabbatar da cewa jingina masa ɗa kafirci ne. Allah ya ce yudahi'una qawla alladhina kafaru min qablu qatalahum Allah. Allah ya ce Allah ya tsine musu albarka. Anna yufakun, Ta ya suke karkacewa daga barin gaskiya su doshi ƙarya? Kun ga al'amari ya girma, Allah ya yi tsinuwa. To wannan kun ga ɓangaren Yahudu da Nasara kenan. Da za a tambaye ka a ce wane ne ɗan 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 Allah a gurin Yahudawa, shine Uzairu, haka suke cewa. Waye ɗan ɗan Allah a gurin Kiristoci? Shine Annabi Isa, haka suke cewa. Allah kuma ya ce dukkan su ƙarya suke yi. Wannan magana kafirci ce, suna kwatanto maganganun kafirai ne waɗanda suka wuce, kuma tsinuwa Allah ya yi akan wannan. To su kuma wa'innan mushrikai su ne suke ƙagan ma Allah ‘ya'ya mata, sai suna cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne kuma jinsin mata ne su mala'iku. Waja'alul mala'ikata alladhina hum
وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
Allah ya ce waja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur Rahman inathan. Allah ya ce ku duba, sun mayar da mala'iku, waɗanda mala'ikun nan bayin Allah ne, sun mayar da su mata. Allah ya ce a shahidu khalqahum, lokacin da muka halicci mala'iku kuna nan? Haka Allah ya tambaya. Suna nan a lokacin da Allah ya halicci mala'iku? Allah ya ce to kun ba da shaidar zir, satuktabu shahadatuhum, wannan shaida taku da kuka baya kuka ce mala'iku mata ne a cikin 'ya'yan Allah, za a rubuta muku ita, wa yus'aluna, kuma za a tambaye su ita. Sai an maimaita wannan batun a gaban Allah. Allah ya ce wa yaj'aluna lillahi albanati.
ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون.
Allah ya ce kuma ka duba rashin adalci. Allah ya ce idan suka tashi su mushrikai, a 'ya'yan ma da za su jingina ma Allah sai su jingina ma Allah 'ya'ya mata. Shine abin da Allah ya faɗa. Ya ce yaj'aluna lillahi albanat, suna jingina ma Allah 'ya'ya mata. Allah ya ce subhana, tsarki ya tabbata a gare shi. Kuma abin mamaki, walahum ma yashtahuna, su kuma suna zaɓar abin da ransu yake so, saboda ai su ba sa son mata. Shi yasa ayar gaba Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha, su da suke cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, Allah ya ce abin mamaki idan aka yi musu bishara cewa matansu sun haifi ‘ya'ya mata, a zo a ce da wani a cikinsu matakka ta haihu, sai ce mai ta haifa? A ce in yi tambaye mai ta haifa aka ce mace ce. Allah ya ce dhalla wajhuhu muswaddan, to fa daga lokacin ka fara ganin bacin rai da bakin ciki kenan a fuskarsa. Wa huwa kadhib, yana cikin bakin ciki da bacin rai, fuskar shi za ta turbine ta baki kirin saboda bakin cikin matar shi ta haifi mace. Amma saboda rashin adalci, shi da ya tashi jingina ma Allah sai jingina ma Allah abin da shi baya so. Ina fatan mun gane. Ya tawara min alqaumi, zaka gan shi yana ɓaɓɓoyewa a cikin mutane, yana nesa da mutane, min su'i ma bushira bihi, saboda munin abin da aka yi mai bishara da shi, wai matar shi ta haifi mace. Da an zo ana cikin mutane aka ce a matar ka fa ta haihu, me ta haifa? Aka ce mace. To daga lokacin nan zai fara zufa, zaka ga baƙin ciki da ɓacin rai ya lulluɓe mai fuska. To ƙarshen abin da zai yi sif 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 sai dai a taimai a rasa, wai shi an masa abin kunya a gidan shi. Amma saboda bai da adalci, bayan ta'addancin jingina ma Allah ‘ya'ya, to kuma sai jingina ma Allah ‘ya'yan ma mata.
Allah ya ce daga nan zai fara shawarwari a cikin zuciyarsa, ayumsikuhu ala hunin, zai riƙe wannan yaran, wannan abin haihuwa da aka haifa mai, zai riƙe shi ne bisa wulaƙanci. Saboda idan aka haifi mace a lokacin tana ganin wulaƙanci, tana ganin tozarci, duk abin da aka ya cancanta a yi wa ɗa ita ba a yi mata. Wannan ita ce rayuwar mace a jahiliya, ba wai a sauran addinai ba, ba wai a Kiristanci ko Yahudanci ko Buzanci ko wane ne ba, ba su ba, ko a Hindus ko a Larabawa of recent ɗin nan da suka zo ga su ga zamanin Manzon Allah. In mace aka haife ta, ta shiga cikin wulaƙanci kenan. Da haka shawara ake tun daga ranar da aka haife ta, to yanzu ya za a yi da ita, ya zai da wannan yarinya, zai riƙe ta ne a bisa wulaƙancin da za ta fuskanta daga gurin shi, am ya dusu fi turab, ko kawai ya je ya kwakula ƙasa ya rufe ta da ranta. Allah ya ce ala, ya ce tar sa'a ma ya hukumun. Wannan hukunci da suke yi akan 'ya'ya mata ya munanan ji Allah. Sun sha rufe 'ya'yansu da ransu, 'ya'ya mata. Ina fatan mun gane. To kun ga shine nan Allah yake cewa wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm. Ina fatan mun gane. Kun ga su Yahudawa da Kiristoci sun kagan ma Allah 'ya'ya maza, su kuma mushrikai sun kagan ma Allah 'ya'ya mata. To shine sai Allah ya tsarkake kansa daga barin waɗannan duka, ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi, wa ta'ala, kuma ya ɗaukaka subhanahu wa ta'ala, amma ya sifun, daga barin abin da suke sifanta shi da shi. Saboda haka laifi ne mai girma a sifanta Allah da ɗa. Takadu samawatu ya tafattarna minhu.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce takadu samawatu, sammai ɗinnan da kuke gani guda bakwai, ta kusa ya tafattarna, su tsatsage, minhu, saboda wannan magana da suke faɗa ta cewa Allah yana da ɗa. Idan aka faɗe ta, Ubangiji ta'ala ya ce sammai yi take kamar za ta tsage, za ta kyakkece, ta yayyage. Watan shaqqul ardu, ai wata kadu tanshaqqul ardu, haka nan ƙasa ita ma yi take yi in aka ce Allah yana da ɗa, sai ta kaman za ta tsatsage ta daddare. Wata khirrul jibalu, ai takadu takhirrul jibal, duwatsu yi suke yi kaman za su ruguzo. Me yasa duk wa'innan abubuwan? An da'u lirrahmani walada, saboda cewa da suke yi Allah yana da ɗa. Allah ya ce wa ma yanbaghi lirrahman, ba daidai ba ne ga Ubangiji mai jin kai, an yattakhidha walada, ya zama yana da ɗa. Ba ruwan Allah da ɗa. In kullu man fis samawati wal ard illa ati rahmani abda. Duk wanda yake sama ko yake ƙasa, Allah ya ce zai zo rana gobe kiyama a matsayin bawa zai zo. Ba wani wanda zai fito ba a bawa ba. Wallahi duk cuwacuwar mai cuwacuwa zai zo gaban Allah a matsayin bawa ne, ko yana so ɗau'an aw karhan, ko yana so ko baya so, ko ya zuga mutane ya ce shi Allah ne a duniya, to zai zo a matsayin bawa gobe kiyama. Matsayin da Allah ya yi shi, shi zai tabbata a kan shi. Saboda haka ya ku ‘yan uwa, mu kiyayi aikata ayyuka na shirka, musamman jingina ma Allah ɗa ko ‘ya'ya. Wannan babban laifi ne. Kwanaki na ji wani, ni dai ban sani ba ko Kirista ne ko kuma mulhidi ne ko kuma ɓataccen musulmi ne, sai yake kafa hujja da wannan ayar wai cewa maganan ma da ake cewa Allah yana fushin aka jingina masa ɗa duk ƙarya ne. Sai aka ce masa saboda me? Sai ya ce a to ai Allah ya ce in aka ce Allah yana da ɗa, sama za ta yayyage, ƙasa za ta kyakkece ta daddare.
Ba gashi nan ba ana faɗa duk kullum, duk ran Lahadi sai an faɗa.